أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، ما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wata wasiƙa ta barazana wacce 'yan bindiga suka aika zuwa ga kwalejin ilimi da ke Gusau, wato kwalejin tarayyar Najeriya ta ilimi da ke jihar Gusau, a inda suka yi barazanar wato kai hari tare da farauce gami da kame ɗalibai da malaman wannan kwaleji. To amma kafin mu fara kallon wannan shirin, bari mu bayar da wannan saƙon.
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da reshe a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar rashin haihuwa, tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
To bari yanzu kuma kai tsaye mu shiga ƙashin bayan wannan shiri. TBC News ta rawaito cewa ana zargin cewa 'yan bindiga sun aika da wata wasiƙa ta barazana zuwa ga kwalejin ilimi da ke jihar Zamfara. A cikin wannan wasiƙa, 'yan bindiga sun yi barazanar cewa za su kai hari zuwa ga wannan kwaleji tare da kame ɗalibai da ma'aikatanta. Wannan wasiƙa dai ta yi ta yawo a social media tsawon wasu 'yan kwanaki. Shugaban wannan kwaleji mai suna Dr. Umar Bello ya tabbatar da cewa wannan wasiƙar ya tabbatar da samuwar wannan wasiƙa, kamar yadda ya tabbatarwa da wannan jarida da muka ambata, wato TBC News. Wannan shine abin da ya faru, kuma shine halin razani da zaman ɗare-ɗare da ake ciki a jihar Gusau a yanzu, domin wannan kwaleji da muke magana tana cikin jihar Gusau. To abubuwan da za mu tattauna a kai game da wannan batun su ne kamar haka. Na farko, nasarorin da 'yan bindiga suke samu a waccan jiha, domin gashi yanzu an wuce maganar kai hari ƙauyuka, magana ake ta za a shiga cikin babban birnin jihar Zamfara, wato cikin Gusau, kuma a kai hari a wato kwalejin ilimi da ke cikin wannan jihar. Babu shakka wannan barazana ce mai girma ga tsaron Najeriya ma baki ɗaya idan har 'yan bindiga sun yi wannan ƙarfin. Suna iya cin ƙauyuka, mun ji dai ƙauyuka da dama da waɗannan 'yan bindiga suka kassara, kuma gashi yanzu cikin birnin za su shiga. To wannan nasarori da 'yan bindiga suke samu akwai barazana sosai, duba da masu magana na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafawa naka ruwa. Idan muka duba abin da ƙungiyar Taliban ta yi wa gwamnati wacce take so za mu iya cewa tsohuwar gwamnatin wato ko Afghanistan, a inda ta riƙa kai hare-hare akan waccan gwamnati tare da yakar sojojinta, har kuma sai da ta kutsa birane da dama na wannan ƙasa har ta ci nasarar shiga birnin tarayya na Afghanistan, kuma ƙarshe dai ta ƙwace wannan mulki, wanda hakan ya bayi ga shi kansa shugaban ƙasar wannan ƙasa ya tsere. Bayan guduwarsa kuma ƙarshe suka mamaye wannan ƙasa, ya zama na cewa sun ƙwace hukuncinta, ta dawo ƙarƙashin ikon su, in za ka so suke gudanar da mulki, duk da yake al'ummar musulmi da yawa suna murna da hakan, duba da kasancewar a ita Taliban ɗin ana ganin cewa za ta kafa shari'ar musulunci ne, yayin da wasu kuma suke gudun lamarin 'yan Taliban, duba da cewa yawanci ƙungiyoyin da suke fitowa da sunan jihadi ƙarshe, a musamman dai a wannan zamanin namu, wanda za mu iya kiran wannan zamanin da cewa zamanin da Turawan Yamma su suke juya duniya, ba iya cewa a daidai wannan lokacin kusan irin waɗancan ƙungiyoyi na jihadi, ba a ce wai ba wai babu masu yi da kyakkyawan niyya ba, amma da yawansu ba sa wanyewa da duniya, ba sa wanyewa lafiya. Galibi za ka ga sun ɗauko abin gargari da sunan kare addini da kafa gwamnati ta musulunci, amma kuma daga ƙarshe sai ka ga sun buge da ta'addanci akan kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba tsakanin musulmai da kiristoci, tare da tada hatsaniya. Don haka ni a wajena na kame bakina, ban yi magana akan abubuwan da suka shafi wato ko a lamarin Taliban ba. Akwai abubuwa da yawa da za a iya tattaunawa a kai, amma kuma ban yi magana a kai ba.
Saboda har yanzu bani da wata fuska tsayayya game da wato ita wannan gwamnati. Musamman za ka ga cewa akwai wasu daga cikin malamai da suka tsoratar da mutane game da su 'yan Taliban ɗin, daga cikin gaggan malamai na sunna irin su Ibnu Fauzan da sauransu. Abin da akwai rudani sosai a ciki, duk da yake a zahiri an ga dai sun fara gudanar da abin da zai zama alkhairi ga al'ummar musulmai. To muna fata Allah taimaki addinin musulunci da musulmai a ko da yaushe. Almuhim, abin da muke magana a kai shine wancan abin da ya faru a waccan ƙasa ta Afghanistan barazana ce sosai ga tsaron Najeriya, duba da abubuwan da suke faruwa a kama da kan ɓangaren su waɗannan 'yan bindiga da kuma abubuwan da suka faru tsakanin gwamnatin da wato 'yan ƙungiyoyin ta'addanci masu yi da sunan addini, waɗanda ƙarshe dai suka rinka miƙa wuya. Alhamdulillah, ana ta cin nasara a kansu. To amma a halin da ake ciki a yanzu, 'yan bindiga su ne barazana mafi girma da muke iya fuskanta. Shin ba kwa ganin cewa shigar 'yan bindiga su shiga cikin Zamfara, suna ƙoƙarin kutsawa cikin Gusau bayan sun gama da ƙauyuka, hakan baya nufin wata rana suna iya ƙwace iko da jihar? Duk da yake ba niyyar su su yi mulki ba, amma ƙarfinsu da yadda suke ƙoƙarin danne ƙarfin soji, duk da yake ba su fi ƙarfin gwamnati ba, amma suna ta ƙoƙarin hakan. Shin idan gwamnati ta yi sakaci, ba ta ɗauki matakai na taimako ga jami'an tsaro da dukkan abin da suke buƙata na wadataccen albashi sama da yadda take ba su, makamai masu ƙarfi manya-manya sama da waɗanda take ba su, kulawa ta musamman, ɗaukar ƙwararrun ma'aikata da dai abubuwan da dama gwamnati tana ƙoƙari, matuƙar bata ƙara ba, ba kwa ganin cewa wata ran sa iya ƙarfin da za su iya juyewa daga karɓar kuɗaɗe su koma shugabanci a matsayinsu na masu ƙoƙarin kafa gwamnati? Duk da yake mun san cewa ko da sun yi wannan ƙarfin, akwai ƙasashe na duniya da za su iya taso musu, musamman ƙasar Amurka kamar yadda kuka sani. To amma kowa riga ya san yadda lamarin siyasar duniya, ana iya amfani da 'yan ta'adda don a tumɓuke wata gwamnati da ba a so, daga baya kuma bayan 'yan ta'addar sun karɓa, su ma kuma a tumɓuke su a ba wanda ake so. Abubuwan dai Allah dai kaɗai san a menene zai iya faruwa, domin al'amarin mace ce da ciki, Allah kaɗai ya san me za ta haifa. To amma abin da muke ta ishara a garsa yanzu shine lallai ne idan 'yan bindiga suka ci gaba da yin wannan ƙarfin, to babu shakka tsaro yana cikin mummunar barazana. Da haka wannan nukuda ce mai matuƙar tsada da ya kamata a bata kulawa ta musamman. Na biyu shine yaya bayan rayuwar 'yan bindiga ta kasance? Za mu iya cewa wato yaya rayuwarsu ta baya ta kasance? Shin a kan Zamfara, Gusau ne kaɗai wannan shine karo na farko da suka fara barazanar za su kai hari? Ba nan ba, ba a Zamfara suka fara yin barazanar za su kai hari wata makaranta ko wani guri ba. Sun yi a gurare da dama a jihohin Najeriya, kuma bayan sun yi waɗannan barazanoni, ƙarshe dai sun kai harin. Akwai tambayoyi da dama da za a iya yi a nan. Bayan wannan sanarwa ta fito daga waɗancan 'yan bindiga, shin gwamnati bata ji ba ne? Har ƙarshe kuma suka fito ɗin suka yi suka ci nasara? Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, gwamnati ta ji, eh, ta ji cewa za su aiko, kuma gwamnatin ta ɗauki mataki. Shin ƙarfi karan battar ƙarfi aka yi da 'yan bindigar da jami'an tsaro, 'yan bindigar suka fi ƙarfin waɗannan jami'an tsaro kuma suka afka waɗancan gurare da suka ce za su kai hari suka yi barazana? Babu shakka waɗannan tambayoyi dole za a yi su. Tambaya ta uku shine, shin gwamnati ko bata damu da lamarin al'umma ba ne, shi yasa duk da yake 'yan bindiga sun yi barazana za su kawo hari, gwamnatin bata ainihin wato ɗauki cikakken mataki wanda ya dace ba, wato ta yi shakulatin bangaro da lamarin ta yadda al'amarin ya bi ruwa kuma har 'yan bindigar suka kai ga cin nasara? Duka waɗannan tambayoyin za a iya yin su a matsayin tuhumomi wanda kuma ba a hana tuhuma ba. To amma idan muka duba abin da kyau, za mu ga cewa eh, lalle gwamnati tana ƙoƙari. Wannan abu ne da babu wanda zai ki faɗin wannan sai mabiyin son zuciya. Ma iya cewa a matsalar tsaro tana nema ta taɓa tattalin arzikin ƙasar nan, duba da yanayin mafi yawan abin da gwamnati take kashewa a wannan ƙasar galibi yana tafiya ne akan abin da ya shafi tsaro ko lalata abin da 'yan ta'adda suka rusa na gidajen mutane da biranensu da kasuwanninsu da makarantunsu da asibitocinsu da ɗaukan nauyin wasu jami'ai da aka raunata wajen yi musu magani da dai abubuwa da yawa waɗanda zai iya bayuwa ga ɓannatar da dukiya mai yawan gaske wanda rikici da 'yan ta'adda ya janyo a wannan ƙasar. To amma tare da haka duka dai mutane ba za su gushe ba suna ta mamaki ta yaya aka yi 'yan bindiga suke cin nasara a duk lokacin da suka kai hari wani gun, ina jami'an tsaro suke? Abin da masana suke faɗi game da wannan batu shine Abu ne wanda su jami'an tsaro ɗin sukan yi ƙorafi da shi, shine 'yan bindigar suna ɗauke da wasu manyan makamai mugga waɗanda watakila babu su a hannun jami'an tsaron da ke wannan yanki na waɗannan ƙauyuka waɗanda 'yan bindigar suka ainihin kai hari. To abu ne sananne, duk wanda ya fi ka makami mai tsada kuma ya shigo maka ta bayan gida ba tare da kasan zai shigo ba, babu shakka sai kai da gaske zaka iya karawa da shi. Baya ga haka, adadin 'yan bindigar yakan haura na jami'an tsaron da ke wannan ƙauye ko wannan yanki da waɗannan 'yan bindiga suke kai hari, duba da kasancewar 'yan bindigar sukan yi goyo akan mashina, sukan yi goyo su shigo, sai ya zama na cewa duk mashin ɗaya yana ɗauke da 'yan bindiga kimanin mutum uku. Sai ya zama na cewa kaga a madadin mutum 100 kenan za su zo da rundunar mayaka 'yan bindiga kimanin mutum 300 su zo su kewaye wani ƙauye wanda watakila jami'an tsaron da ke cikin wannan ƙauyen ba su taka kara sun karya ba in an kwatanta yawan su 'yan bindiga ɗin, an kwatanta da yawan su 'yan bindiga ɗin. Hatta mutanen garin, inda za a ce su ajiye waɗannan makamai, su waɗannan 'yan bindiga a yi faɗa na ainihin wato ko ƙarfi na hannu, kowa ƙarfin tuwonsa ya ƙwace shi, muna ganin cewa yawan waɗannan mutane za a ɗan sha wahala da su kaɗan, ko da dai a ce ƙarshe sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sun yi rinjaye a kansu. To yaya kuma maganar bindiga, a ce sun zo da makamai irin waɗannan masu hatsari tare da yawan adadinsu da kuma makamansu masu ƙarfi ne, manya ne? Babu shakka abin akwai tsoro sosai da sosai. To yan uwa, lamarin tsaro a Najeriya lamari ne da ya wuce duk yadda masu tunani suke tunani, lamari ne da ya kamata a barwa masana su yi magana akai, sannan kuma a bi su da addu'a akan Allah ya gyara. To haka kuma ma yana ɗaya daga cikin barazana da muke fuskanta a tsaro a Najeriya, ko ba mu ce su kansu jami'an tsaron suke fuskanta, matsalar cin amana. Matsala ta cin amana a cikin tsaro ɗin. Rashin samun wato ko cikakkiyar amana da aminci daga kowane ɓangare na hukuma. A iya samun wani wanda yake cin saɓular ita kanta gwamnati, kuma a iya samun wanda yake cin amanar tsaro, ko dai saboda wata manufa ta siyasa ko kuma saboda wata manufa ta neman abin duniya. Duk waɗannan suna cikin ƙalubale da barazana wacce tsaro ka iya fuskanta a duk lokacin da gwamnati ta yi yunƙurin daƙile ayyukan ta'addanci. Hakan ce take sawa ake ganin jinkiri, sai ka ga ana ta yi abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Babu abin da za mu yi fa game da lamarin tsaro a Najeriya irin addu'a. Yanzu dai jihar Zamfara tana cikin barazana, musamman jihar wato birnin tarayyar, amma iya cewa babban birnin a ita Zamfara ɗin, wato Gusau. Gusau tana cikin wani hali wanda lalle ana buƙatar addu'a, domin ga irin dai barazanar da 'yan bindiga suka yi, kuma gwamnati ta san shirin da ya dace ta yi a game da wannan batu. Shin dakatar da karatun ɗalibai za a yi kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i yayi, ko kuwa a ci gaba za a yi da karatu, a zuba wato manyan jami'an tsaro tare da ɗauke da manyan makamai tare da yawan adadinsu? Duk waɗannan abubuwan na iya biyo baya, ba wanda ya san me gwamnati za ta ita ta san me take shiryawa. Babu abin da muke roƙo mu dai sama da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.